Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a yau Asabar 27 ga watan Safar, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda ya daidai da 31 ga watan 8 shekara ta 2024 miladiyya. A don karanta wannan littafi na Usulus Sunna na Imamu Ahmad a daura da muke gabatarwa cikin Jami'ul Mutun fi Tauhidi wal Aqida. A kafin mu shiga cikin karatun littafin, ya kamata mu ɗan leƙa cikin tarjamar wannan bijimin malami wanda ake wa laƙabi da Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, wanda shine Imamu Ahmad, ahadu a'immatil arba'a, ɗaya daga cikin limaman mazhabobi nan guda huɗu. Imamu Abu Hanifa, bayan Imamu Abu Hanifa ka biyo baya da Imamu Malik, bayan Imamu Malik ka biyo baya da Imamu Shafi'i, cikon na hudunsu shine Imamu Ahmad bin Hanbal, wanda sunansa shine Ahmad bin Muhammad bin Hanbal bin Hilal, wanda nasabarsa tsatsansa Balarabe ne a min Bani Adnan Ash-Shaibani, a Allah yi masa rahama. Malamai suka ce Imamul Fiqh wal Hadith, jagora ne in kana maganar fiqhu da kuma wato ainihin hadisi. Ana mar alkunya da Abu Abdullahi. Abu Abdullahi kenan Ahmad bin Muhammad bin Hanbal bin Hilal, wanda an haife shi ne a Baghdad, amma ba a Baghdad ba nan ne asalin garin da iyayensa suka rayu ba, an zo da cikinsa ne Baghdad daga wato ainihin Marwa, Mirwazi ne. An zo da cikinsa ne Baghdad, aka haife shi a Baghdad, Allah yi masa rahama. Haka malamai suka ce. Imam Ahmad an haife shi a watan Rabi'ul Awwal, an haifi Imam Ahmad a watan Rabi'ul Awwal shekara ta 164 bayan hijira. Shekara ta 164 bayan hijira aka haifi wato ainihin Imamu Ahmad. Imamu Ahmad ya yi karatu, yana neman ilimi kamar yadda kowa isa ba a wato ainihin mujtama na musulmi, musamman a Baghdad a wannan lokaci da ike akwai haraka ilmiya. Imam Ahmad ya yi karatunsa wato ainihin, amma bai fara karatu na hadisi, neman ilimin hadisi ba, har sai da ya shekara 16 a rayuwarsa ya fara karatun hadisi, kamar yadda malamai na tarihi suka tabbatar da haka ɗin. Imamu Ahmad ya bar garin Baghdad, ya yi yawo, ya kewaye duniya neman wato ainihin karatun hadisi da kuma karatu na fiqhu, kuma duk wannan yawon ya yi su ne garuruwa masu nisa a cikin rashi. Yakan shafe tafiya daga gari zuwa gari a ƙar saboda baya da kuɗi da zai hau abin hawa ko kuma ya sai dabbar da zai tafiya a kanta. Ana cewa wato ainihin ya yi tafiya mai tsaho, ya je har Yemen, tun daga Baghdad ya bar Baghdad ya tafi har Yemen. Me ya je yi? Kawai neman karatu ya je yi, ilimi ya je wato ainihin ya nema. Ya tafi a ƙasa ne kuma ba don komai ba saboda tsabar talauci. I zauna a Yemen ya yi karatun hadisi, ya bibici malaman hadisi a Yemen kamar irin su Abdulrazzaq wanda yake mai Musnad, da wato ainihin wasu ma daga cikin malamai. Malamai suna faɗar yadda ya sha wahala dai wajen neman ilimi, abu ne da zai wato ainihin tashi hankali kuma ya ƙarfafi ɗalibi wanda yake kwaɗayin wato ainihin Ilimi, ya ga magabatansa ma sun sha wahala a kansa. Malamai sun yi shaida mai kyau akan Imamu Ahmad, sun yi maganganu a kansa. Imamu Ahmad a ɗalibin Imamu Shafi'i ne. Imamu Shafi'i yake cewa: "Kharajtu min al-Iraq fama taraktu rajulan afdala wala a'lama wala awra'a wala atqa min Ahmad bin Hanbal." Ice Imamu Shafi'i ice na fito daga Iraki, ice duk Iraki lokacin da na bar Iraki ban bar wani mutum da yake da falala ko yake da ilimi ko yake da wara'u ko tsoron Allah kamar ko fiye da Imamu Ahmad ba, in ji Imamu Shafi'i. Imamu Bukhari yana cewa lokacin da aka zane Imamu Ahmad, lokacin mihna da aka zane Imamu Ahmad bin Hanbal a garin Basra, ita na ji Abul Walid At-Tayalisi yana cewa: "Law kana Ahmad fi bani Isra'il," ya ce da Ahmad ɗan banu ɗaya ne daga cikin Banu Isra'il, lakana uhdutha. Ice dukan da aka yi wa Ahmad na zalunci, Imamu Ahmad, da ɗaya ne daga cikin Banu Isra'ila, to da Allah ya turo da wata fitina, wata halaka, saboda an taɓa Imamu Ahmad saboda falalarsa. Malamai sun yi magana wato ainihin akan Imamu Ahmad, ahsanallahu ilaihi, wanda ba zai yiwu mu tsaya a kanta ba saboda zaman namu, muna so ne mu karkare karatun littafin a yau. Malamai suna magana akan yadda ya iya kafa hujja da ƙarfin hujjarsa. Suka ce idan kana so ka gane haka, ka koma ka ringa karanta munazararsa da ya ringa yi, debate da ya ringa yi da shi da Mu'tazilawa, wanda su ne suka rawwaja aƙidar wato ainihin Ƙur'ani halittar Allah ne. Maganar Alƙur'anu makhluq, Ƙur'ani halittarsa aka yi, aƙida ce ta Mu'tazila. To ya buga da su akan wannan, wanda ya sha wahala akan haka ɗin. To in kana ganin yadda yake kafa musu hujja, za ka san innahu rajulun shadidul, ya sunansa, qawiyul hujja, mutum ne mai ƙarfin hujja. Daga cikin abin da ake gane ƙwari da nauyin malami shine kallon suwaye ɗalibansa. Wannan yana nuna ma ƙwarin malami, ka duba suwaye ɗalibansa. Abin mamaki, Imamu Ahmad a cikin ɗalibansa akwai malamansa, akwai malamansa waɗanda ɗalibansa ne. Bi ma'ana malamansa ne na karatu a hannunsu, kuma su ma suka yi karatu a hannunsu. Kamar wato ainihin ya sunansa, kamar Yazid bin Harun, kamar Yazid bin Harun, kamar Abdulrazzaq wa Ibn al-Mahdi da Ibn al-Mahdi. Ɗalibai duk sun san waɗannan sunaye ɗin. Daga cikin ɗaliban Imamu Ahmad akwai al-Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari mai as-Sahih, akwai Imam Muslim. Du ash-Shaykhani ɗin nan guda biyu duk ɗaliban Imamu Ahmad ne. Daga cikin ɗaliban Imamu Ahmad akwai Abu Dawud, Abu Dawud mai Sunan Abi Dawud, akwai Ali bin al-Madini. Duk wanda yake karatun hadisi ya san nauyin Ali bin al-Madini a harka ta jarh wa ta'dil. To yana cikin ɗaliban Imamu Ahmad. A cikin ɗaliban Imamu Ahmad akwai ‘'ya'yansa guda biyu. Wannan kuma haka ya kamata a gidan malami shi ma ya samu magaji, kamar yadda Annabi Yaqub ya ringa fatan ya samu magaji a cikin ‘'ya'yansa, da Allah ya bayyana masa Yusufu ne, ya karkata a gare shi saboda yana ganin ya samu magaji ta nan. Akwai ‘'ya'yansa Salih da Abdullah, duk ɗalibansa ne. Akwai ɗan baffansa Hanbal bin Ishaq, yana cikin ɗalibansa. Akwai Abu Zur'atar Razi, Ɗalibin hadisi ya san Abu Zur'a, yana cikin ɗalibansa. Da Abubakar Ahmad bin Muhammad bin Hani At-Ta'i suna cikin ɗalibansa. Wa Abu Hatimun Razi, ga Abu Hatimun Razi shi ma wannan idan kana karanta tarjamarsa za ga yanda ya kusa ya halaka saboda neman ilimin hadisi. Abu Hatimun Razi saboda neman ilimi haka suka wahala. Wa Musa bin Harun, da Musa bin Harun, wa Uthman bin Sa'id ad-Darimi, wanda muka sani da Imamu Darimi, di suna cikin wato ainihin ɗalibansa. Imamu Ahmad bai yi rubuce-rubuce da yawa kamar wato ainihin sauran malamai ba, amma kuma yana da rubutu shakundum. Me yasa Imamu Ahmad bai yi rubuce-rubuce da yawa kamar sauran malamai ba? Saboda shi yana da fahimtar cewa al'ilmu yu'khadhu minar rijal. Ilimi fa karatu ana yin sa ne a gaban malamai, ba da littafi ka je ka kulle kanka kai kaɗai kana karatu ba, a sai ka je gaban malamai. To sai yake ganin to me ne ta rubuce-rubuce, ai ilimi yana gurin malamai, ba in na bar littafi a dai je gurin malamai a yi karatu. A littafin Imamu Ahmad da ya fi fice shine Al-Musnad. Musnad, duk sanda aka yi maganar Imamu Ahmad za ka ji an ambaci Musnad na wato ainihin Imamu Ahmad. Littafi ne wanda yake da girman daraja da kuma yawan fa'ida. Imamu Ahmad yana faɗa dangane da wannan Musnad ɗin nasa, ya ce inna hadhal kitaba qad jama'tuhu wa intaqaituhu min akthar min 750,000. Ice na tattara wannan hadisin a wannan littafi, na rairayo shi daga hadisai sama da 750,000. Sama da nawa? 750,000. Wannan hadisan fa da ya tattare su fa a ƙirjinsa suke, ya haddace su. Sama da 750,000. Ya ce, famakhtalafa fihi almuslimuna min hadithi rasulillah. Duk abin da musulmi suka yi saɓani a kansa na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, farji'u ilaihi fa in kana fihi wa illa laysa bihujja. Ice su koma littafi na Musnad, idan hadisin yana cikin Musnad to, idan kwa baya ciki to ba hujja ba ne. Bi ma'ana su bar wannan hadisin in ba su gan shi a cikin Musnad ba. Ai kaga shakundum ɗin kenan ko? A wannan kamar yadda na faɗa, wannan adadin hadisan ya haddace su ne. Bal ɗansa ma ice ya zuba hadisai a cikin Musnad, ya rairayo su wanda sun kai miliyan 1, kuma ba da hadisin da ya sani ya sa ba, ya ɗora kansa ingantattu zai sa. Ina jin an gane ingantattu a mahangarsa, a wajensa kenan ko? Eh, malamai suka ce ya haddace hadisai sun kai 1,500,000 a ƙirjinsa. Wannan Musnad ɗin a yanzu da yake hannunmu, a yanzu akwai Musnad a hannunmu, an yi masa ayyuka kala-kala. A wanda yake yanzu aikin da ya fi kowanne kyau na Musnad shine aikin Shu'aibul Arnaut, mujalladi 52, ana siyar da shi 1,500,000 zuwa sama. Musnad na Imam Ahmad, aikin Shu'aibul Arnaut ya kai haka. Amma idan ka koma masa a yanzu Za a ga hadisan da suke ciki ba su kai wannan adadin ba. An gane? Abin da ya ɗan yi mana saura ne wannan muka samu. Kenan wasu daga cikin hadisan an rasa su kenan ko? Ana ganewa? Daga cikin littattafai da ya rubuta shi Imam Ahmad, idan ka kalli littattafan da za a faɗa, kalli sunansu, za ka kawai buƙata ce ta sa ya rubuta. Wanda yake ƙara tabbatar ma da fahimtarsa cewa shi bai damu da rubutu ba, yana ganin kawai ana ɗaukan karatu ne a gaban malamai. Daga ciki akwai Ar-Raddu alal Jahamiyya. Ar-Raddu alal Jahamiyya, kaga littafi ne da yake yi wa 'yan Jahamiyya raddi. A cikin rubuce-rubucensa akwai Kitabus Sala. A cikin rubuce-rubucensa akwai Kitabus Sunna. A cikin rubuce-rubucensa akwai Kitabul Wara. A cikin rubuce-rubucensa akwai Kitabuz Zuhud. Yana da littafi Az-Zuhudu, girmansa zai yi kaman hakan nan. Ana kuma samunsa a kasuwa. Akwai Kitabu Fada'ilis Sahaba. Akwai Kitabu Fada'ilis Sahaba. Imamu Ahmad mutum ne ɗan zuhudu da wara'u, ta yanda baya karɓar kyautar wato ainihin shugabanni. Shugabanni suka yi mai kyauta baya karɓa, ba ma iya shugabanni ba ma, har mutanen gari ma in suka yi mai kyauta baya karɓa. Wataran ya dawo gida, Imam Ahmad yana jin yunwa, yana mugun jin yunwa. Sai aka yi sauri, sai aka je cikin abincin ɗansa Salih, aka ɗauko mai gurasa. Sai ya ga daga tafiya ɗauko gurasa zuwa dawowarsu ba su daɗe ba, sai ya tabbatar a gidan aka samu gurasar, kuma shi bai kawo gurasa ba. Sai ya tambaya daga ina wannan gurasar? Sai aka ce ai a cikin kayan wane ne aka ɗauko maka. Ya ce ba zai ci ba. Saboda me? Saboda yana aikin gwamnati. Saboda yana aikin me? Gwamnati. Ba zai ci dukiyar mai aikin gwamnati ba. Imamu Ahmad Allah ya jarrabe shi da azzaluman shugabanni kuma 'yan bid'a, bid'ar Mu'tazila, wanda suka cutar da shi. Ba mu da lokaci da za mu zauna mu ta wato ainihin karanta waɗannan, amma dai duk mun yi ishara ne zuwa gare su. Suka ringa cutar da shi, kuma shi kuma ya akwai lokacin da yawa ɗayansu mummunar addu'a, take ya mutu. Take ya mutu. Imamu Ahmad ya rasu, Allah ya masa rahama, ya kwanta rashin lafiya. Ɗansa yake cewa na shiga wajensa na tarar da shi yana numfarfashi da ƙyar, yana numfarfashi da ƙyar. Allah ya masa rahama. Akwai wani abu da ya faru abun mamaki yayin mutuwarsa. Ɗansa ya ce a daren Juma'a, lailatul Juma'a, a daren Juma'a na 12 ga watan Rabi'ul Awwal, ya ce kawai sai muka ji shi da daddaren nan, daren Juma'a 12 ga watan Rabi'ul Awwal, yana cewa la ba'du, la ba'du. Sai ɗansa Salih sai ce masa ma hazihi lafza allati talhaju biha, wannan me kake faɗa haka? Sai ce sheɗan ne ya shigo, sai yake ce da ni futtani ya Ahmad, ka fi ƙarfi na ya Ahmad, ka kubce mun, ba kai nasara a kaina ba. Fa aqulu, sai nake ce da shi la ba'du, a'a da saura. So yayi a gaɓar da yake shirin mutuwa ya samar girman kai, jiji cewa shi wani ne, Har ya fi ƙarfin shaiɗan, to sai ya lalata masa aikinsa. Imamu Ahmad ice, na ce da shi a'a, har yanzu dai da saura, da saura. Allah ya yi wa Imamu Ahmad rasuwa a watan Rabi'ul Awwal shekara ta 241 bayan hijira. 241 bayan hijira. Kenan yanzu tun duk sanda ka zo karanta tarjamar wani malami, kana ganin cewa an haife shi ne bayan shekara 241 bayan hijira, ka san ba su gamu da Imamu Ahmad ba. Yawwa. Duk kuma sanda ka je kake karanta tarjamar wani malami, sai ka tarar ya rayu tsakanin wato ainihin shekara 241 bayan hijira da shekara 160 da wani abu a wannan tsokin ya rayu, ka san wato ainihin sun rayu da Imamu Ahmad. Imamu Ahmad ya mutu ya bar wasiya. A cikin wasiyar in an karanta ta za ka tarar da tsoron Allah da zuhudu da wara'u na Imamu Ahmad a cikin wasiya. A kamar yadda na faɗa, ba mu da lokacin da za mu tsaya mu tsawaita a kan tarjamar Imamu Ahmad, Allah yi masa rahama. A za mu taƙaita a nan, amma an rubuta littattafai mujalladi mujalladi a kan Imamu Ahmad, mujalladi guda. Imam Abu Zuhura yana da rubutu mujalladi guda akan Imamu Ahmad. Yanzu mu dawo kan littafin namu. A littafin sunansa Usulus Sunna. Sunansa Usulus Sunna. In aka ce usul, jam'i ne na al'aslu. In aka ce al'aslu, huwa ma yubna alaihi ghayruhu, shine duk abin da ake gina waninsa a kansa, shine asali, shine foundation. Ma yubna alaihi ghayruhu, abin da ake gina waninsa a kansa shine foundation. Abin da ake so a ce ma, duk abin da ba zai yiwu a gina wani abu a kansa ba, to ba sunansa asali ba. Ai an samu asali ne lokacin da aka samu far'i, lokacin da aka samu abin da aka gina shine aka abin nan. To yanzu tushe dai shine wato ainihin al'aslu. To al'usulu kuma jam'i ne na al'aslu, tussa kenan. To shine aka ce ma wannan risala ɗin ta Imam Ahmad mai suna wato ainihin Usulus Sunna tana nufin tussa, asalai na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ake nufi da sunna? Ana nufin wato ainihin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Sharhu Sunna na Imam al-Barbahari, ya ce wato ainihin as-sunnatu hiya al-islam wal islamu huwa sunna. Kenan musulunci shine sunna, wanda musulunci ɗin kuma shine koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To malam zai tattauna mana ne akan usulus sunna. To su ma kuma wannan tussa ɗin na sunna, su ma suna da wani asali da wanda daga nan suke. Malamai suka ce fa aslul usuli huwa kitabullahi wa sunnati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam. Asalin koyarwar manzon Allah, maɓuɓɓugar koyarwar manzon Allah, inda ake gano wa'annan tussa na sunna ɗin, littafin Allah ne da hadisan manzon Allah, wa ma nuqila ani sahaba, da abin da aka naƙalto daga wajen sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara yadda da su. A malamai suka ce idan mutane suka tabbatar da wannan, to za su ginu akan wato ainihin wato ainihin as-sunna ɗin, akan wannan asalai na sunna ɗin. To Usulus Sunna, littafin risalar sunanta dai Usulus Sunna, wanda suke da nuska irin ta hannuna, malam ya ce aljuz'u fihi risalatu Abdus anil Imam Ahmad rahimahullah. Wannan ya sunansa nuska ɗin ko kuma wannan risala ɗin, An yi ruwayo ta ne, an tattara ta ne daga ta hanyoyi daban-daban, wanda daga akwai yankinta daga ta hanyar Abdus ne daga Imam Ahmad. Akwai kuma riwayatu Abdus bin Malik al-Attar an al-Imam Abi Abdullah. Akwai riwayatu Abi Ja'far Muhammad bin Sulaiman al-Manqari al-Basri at-Tinnisi anhu dai daga Imam Ahmad. Akwai riwayatu Abi Muhammad al-Hasan bin Abdul Wahhab anhu. Akwai riwayatu Uthman bin Ahmad bin Sammak anhu. Akwai riwayatu Abil Hussein Ali bin Muhammad bin Abdullah bin Bishran al-Mu'addal anhu. Akwai riwayatu waladihi Abi Abdullah Yahya bin al-Hasan bin Ahmad bin al-Banna anhu. Akwai waqful Hafiz Diyauddin Abi Abdullah Muhammad bin Abdul Wahid al-Maqdisi. Mala yace bismillahir rahmanir rahim. An ga wajen? Yawwa. Yace qala Shaykhul Imam Abul Muzaffar Abdul Malik bin Ali bin Muhammad al-Hamdani. Qala Shaykh al-Imam Abul Muzaffar Abdul Malik bin Ali bin Muhammad al-Hamdani. Za mu karanta wato ayin sanadin risalar kenan ko? Yawwa. قال حدثنا الشيخ أبو عبد الله يحيى بن أبي الحسن بن البناء. شيما قال إتي أخبرنا والدي أبو علي الحسن بن أحمد بن عبد الله بن البناء. شيما قال إتي أخبرنا أبو الحسين علي بن محمد بن عبد الله بن بشران المعدل. قال شيما إتي أنا me ana take nufi? Akhbarana. Tana nufin akhbarana Uthman bin Ahmad bin Sammak. Qala qithna. Me qithna take nufi? Eh? Me qithna take nufi? Qithna na akhbarana? A'a. Ya sunansa da qithna? Wani lokacin kuma za a ga ƙafun ɗin an raba ta ƙafun sana, yana nufin ƙala haddasana. A ja layi a gane yana nufin me? Ƙala haddasana. Yawwa. Ƙala haddasana Abu Muhammad Al-Hasan bin Abdul Wahhab bin Abil Ambar qira'atan alaihi, karanta masa aka yana sauraro, min kitabihi, daga littafinsa, fi shahri Rabi'in al-awwali, a watan Rabi'il awwal, min sanati 293 wa mi'atain, shekara ta 293. Idan mun lura kenan shekarar Imamu Ahmad nawa da rasuwa aka yi wannan ruwaya? Ya mutu shekara 241, kenan shekararsa 52 aka yi wannan ruwaya. Ƙithna Abu Ja'far قال حدثنا أبو جعفر محمد بن سليمان المنقري البصري بتنيس، أقرن تنيس. قال إتي حدثني عبدوس بن مالك العطار قال سمعت إتي ناجي أبا عبد الله. To kun ga yanzu aka ƙara so kan mai risala. Sami'tu Aba Abdullahi, Aba Abdullahi, naji Aba Abdullahi Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, Ahmad bin Hanbal ya ƙulu, yana cewa usulu sunnati indana.